Dai har ba a yarda da cewa INEC hukuma ba ce ba, to ina ga a rushe ta, a barwa kotuna dama su ci gaba da hukunce hukuncen su, su ringa ɗaukar wanda suka ga dama su ɗora. Domin INEC ita ta kai Injiniya Abba Kabir Yusuf, ba wai shi ya je ya kai kansa ya ce shi ne wanda yake ɗan takarta ba. Dan ni ɗan jam'iyyar APC ne, ban zamanto daga cewar wai zan dinga zuwa ina faɗar san raina ko abin da nake ganin ba haka ba. Ko da yaushe ina faɗar cewar ni ɗalibi ne wanda nake karantar doka yanzu haka a makarantar Aminu Kano. Saboda haka ina so in gina future ta, shi yasa duk abin da na ga cewar abu ne wanda aka yi shi nake ganin da walawala a ciki, kamar da rashin gaskiya, zan fito in tsage wa al'ummar jihar Kano cewar ga abin da yake akwai, ga abin da yake babu. Kuma maganar rusau da ake ta maganar cewar wai Injiniya Abba Kabir Yusuf wai rusau ne ya janyo masa abubuwa, to a 19 da ake zargin Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ya fara cin zaɓe, shi kuma wannan me ya janyo aka yi haka, aka yi haka, aka canza abun bisa zargi, aka zo aka tabbatar da wancan tsohon gwamna Malam Abdullahi Lawan da ya sauka. A jam'iyyar nan tamu ma da kasan asiri aka min, nazo na tallata ta, har na tallata shi Gawuna, har na zo na tsaya a akwatu don in tabbatar cewa ya ci, kuma Allah ya kaddara ban ci akwatin ba, na faɗi, kamar yadda jagorori da yawa manya-manya masu riga da statin su ma ba su ci akwatin su ba. Saboda ni ina ɗaya daga cikin wanda mahaifina an ƙwace masa guri, da aka ƙwace masa guri aka ce sai sun sai gurin a cikin yan tebura cikin kasuwa, sai da ya biya ₦125,000 sannan aka bar masa bencinsa. Kuma bencin nasa ne, ba wai bencin gwamnati ba ne ko wani, a'a, nasa ne, ya mallake shi sama da shekara 40. Domin wallahi har istighfari nake idan na tuna irin wahalar da na tsaya a bakin akwati na dinga a zaɓi wancan, a zaɓi wancan. Allah ya taƙaita min ma bai ci zaɓe ba. Da duk zunuban da za a kwaso na san ina da kamasho. Yanzu idan na tuno na tsaya na ce a zaɓi jam'iyyata ta APC a matakin zaɓen gwamna, wallahi tallahi wani zubin hawaye nake, istighfari nake a cikin zuciyata, saboda na san na tafka babban kuskure. Ya za a yi in yi burin rushe harkar ilimi ta dawo? Ya za a yi in yi burin rushe harkar kasuwanci ta dawo? Ya za a yi in yi burin waɗanda ba sa fitar da 'ya'yan talakawa su dawo? Ciyaman fati na ƙasa, ka kalli saman ofis ɗinka ka ga hotunan mutane nawa ne wanda suka yi suka tafi. Ka tsaya ka ji tsoron Allah, domin za ka tabbatar da Allah, za ka haɗu da Allah. Allah yana nan a madakata, inna rabbaka labil mirsad, Allah yana jiran kowa kuma.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
a zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Abdul Sani na kowa daga karamar hukumar Gwale, ɗan jam'iyyar APC wanda ake wa lakabi da ɗan ƙarami da aikin manya, wasu kuma su ce ɗalibin doka, shugaban ƙungiyar nan ta Gawuna Karkace Haram ta jihar Kano cikin tarayyar Najeriya.
To na kowa, me ke tafa da kai?
To, abin da yake tafe da ni batu ne akan maganar wannan hukunci da aka yi na kotun ɗaukaka ƙara, wanda zan yi kira ga 'yan jam'iyyar NNPP, duk da cewa ko da yaushe ina faɗar cewa ni ɗan jam'iyyar APC ne kuma ina nan ba gudu ba ja da baya, ina cikinta, amma ɗan demokuraɗiyya ne ni. To zan yi kira gare su cewar wannan hukunci da aka yanke kar su damu, kar su tada hankalinsu, kawai su ci gaba da addu'a, domin wannan hukunci ba kan Injiniya Abba Kabir Yusuf farau aka fara wannan abu ba. Idan mutane suna bibiyar shari'a za su ga cewar akwai kes da aka yi da shi mai girma shugaban ƙasa da kuma Peter Obi, wanda aka yi against din cewar Peter Obi ba ɗan jam'iyyar Labour Party bane ba, wanda kuma har suka ba da hujjar cewar Peter Obi ya fita daga jam'iyyar PDP ne 26 ga watan Mayun 2022, ya koma jam'iyyar Labour Party a 27 ga watan Mayun 2022. Suka ce kuma an gudanar da zaɓe ne ranar 30 ga wata na shugaban ƙasa, na primary election kenan na Labour Party, wanda aka yi muhawara kuma aka tabbatar cewar Peter Obi shine halattaccen ɗan jam'iyyar Labour Party ne kuma yana da hurumin ya takara. Har kotun ma ta ba da cewar ɗan wata jam'iyyar bai da hurumin ya zo ya tuhumi ɗan wata jam'iyyar cewar ba ɗan jam'iyya ba ne ba, sai dai idan ɗan jam'iyyar ne ya zo ya tuhume shi. Kuma ɗan jam'iyyar ma sai ya kasance idan ya yi takara da wannan bai samu nasara ba, to shi ne yake da hurumi da zai zo ya yi against ɗinsa ya ce ba ɗan jam'iyya ba ne ba, kotu ta tabbatar ko akasin haka. Amma wata jam'iyya bata da hurumin ta ce wai Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba ɗan jam'iyya ba ne ba, saboda INEC ita ta faɗi Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe, kuma ita jam'iyyar Injiniya Abba Kabir Yusuf NNPP ita ta ɗauki sunansa ta kai. Ni ina ganin in dai har ba a yarda da cewar jam'iyya INEC hukuma ba ce ba, to ina ga a rushe ta, a barwa kotuna dama su ci gaba da hukunce hukuncen su, su ringa ɗaukar wanda suka ga dama su ɗora, domin INEC ita ta kai Injiniya Abba Kabir Yusuf, ba wai shi ya je ya kai kansa ya ce shi ne wanda yake ɗan takarta ba. Sannan akwai shari'a da aka yi a 2015 ita ma ta gwamnan jihar Rivers tsoho Wike kenan, wanda kotun farko ta ce ba ta tabbatar da shi ba, ta ce a sake zaɓe, ta biyu ma ta ce a sake zaɓe, amma da aka je kotun ƙarshe sai ta ce shi ne halattacce, duk da cewar shi zaɓen ma da aka yi akwai kurakurai da wasu ƙungiyoyi da wanda suka sa ido suke ganin cewar kamar akwai kurakurai a ciki, amma duk da haka kotun ta tabbatar da cewar shi ne halattaccen gwamna. Saboda haka 'yan jam'iyyar NPP, ku kwantar da hankalinku, Abba Kabiru Yusuf shine gwamna jiya, shine yau, kuma gobe ma insha Allah shine tabbataccen gwamna a jihar Kano.
Amma wasu za su ce kana APC kuma gashi ka zo kuma kana wani zance ɓangaren NNPP, to ya abin yake kenan?
To ko da yaushe dai ina faɗar cewar ni ɗan demokuraɗiyya ne, amma saboda ko da yaushe ina faɗar cewar ni ɗan demokuraɗiyya ne, kuma dan ni ɗan jam'iyyar APC ne, ban zamanto daga cewar wai zan dinga zuwa ina faɗar san raina ko abin da nake ganin ba haka ba. Ko da yaushe ina faɗar cewar ni ɗalibi ne wanda nake karantar doka yanzu haka a makarantar Aminu Kano. Saboda haka ina so in gina future ta, shi yasa duk abin da na ga cewar abu ne wanda aka yi shi nake ganin da walawala a ciki, kamar da rashin gaskiya, zan fito in tsage wa al'ummar jihar Kano cewar ga abin da yake akwai, ga abin da yake babu. Kuma maganar rusau da ake ta maganar cewar wai Injiniya Abba Kabir Yusuf wai rusau ne janyo masa abubuwa, to a 19 da ake zargin Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ya fara cin zaɓe, shi kuma wannan me ya janyo aka yi haka, aka yi haka, aka canza abun bisa zargi, aka zo aka tabbatar da wancan tsohon gwamna Malam Abdul Lawan da ya sauka.
Na kuwa kada ka kuma nan gaba a ga kuma ta sauya zani a ganka kuma kana yaban APC.
To ni dai ɗan demokuraɗiyya ne, kuma ni bana burin harkar a rushe harkar ilimi ta dawo, bana burin a rushe harkar kasuwanci ta dawo, domin da suke maganar abu ya rushe kasuwanci, ina mai tabbatar musu da cewar su suka rushe kasuwanci. Domin in ka shiga Kantin Kwari, yan tebura da aka sa a masifa suka shiga ha'ula'i, suka shiga masifa irin ta rayuwa, wani ya rasa ci ya rasa sa. Wallahi akwai wanda na sani da ya shiga masifan nan, sai kwanakin bayan nan da Allah ya hore wa kaninsa ya ɗanyi arziki ya yi kuɗi, shi ne ya ɗauki wani abu daga ciki ya bashi, sannan mutumin ya farfaɗo. Amma da idan ka kira sunansa da wuya ya amsa, sai tunanin ma ba da shi kake ba, saboda halin da waccan tsohuwar gwamnati ta saka shi. Yan tebura na Kantin Kwari shi zaka je ka tuhuma cewa waye ya rushe harkar kasuwanci, waccan gwamnati. Ni fa a jam'iyyar nan tamu ma da kasan asiri aka min, nazo na tallata ta, har na tallata shi Gawuna, har na zo na tsaya akwatu don in tabbatar cewa ya ci, kuma Allah ya kaddara ban ci akwatin ba, na faɗi, kamar yadda jagorori da yawa manya-manya masu riga da statin su ma ba su ci akwatin su ba. Saboda ni ina ɗaya daga cikin wanda mahaifina an ƙwace masa guri, da aka ƙwace masa guri aka ce sai sun sai gurin a cikin yan tebura cikin kasuwa, sai da ya biya ₦125,000 sannan aka bar masa bencinsa. Kuma bencin nasa ne, ba wai bencin gwamnati ba ne ko wani, a'a, nasa ne, ya mallake shi sama da shekara 40, amma wannan gwamnati ta zo ta yi wannan abu. To shi sa nake ganin ma ni yadda ka san ma asiri aka min na zo na tsaya, har ma na dinga cewar sai an zaɓi jam'iyyar mu ta APC, domin wancan abu da aka yi ina mai tabbatar maka da ban ji daɗi ba, ya taɓa min rai. To amma siyasa ce, sai na ga cewar layin nan shi nan bi. To amma kuma sai na ga sai yanzu kuma na gano kuskure na, domin wallahi har istighfari nake idan na tuna irin wahalar da na tsaya a bakin akwati na dinga a zaɓi wancan, a zaɓi wancan, Allah ya taƙaita min ma bai ci zaɓe ba. Da duk zunuban da za a kwaso na san ina da kamasho. Yanzu idan na tuno na tsaya na ce a zaɓi jam'iyyata ta APC a matakin zaɓen gwamna, wallahi tallahi wani zubin hawaye nake, istighfari nake a cikin zuciyata, saboda na san na tafka babban kuskure. Ya za a yi in yi burin rushe harkar ilimi ta dawo? Ya za a yi in yi burin rushe harkar kasuwanci ta dawo? Ya za a yi in yi burin waɗanda ba sa fitar da 'ya'yan talakawa su dawo? Yanzu fa wani jigo ne a cikin jam'iyyar nan tamu, in ka gan shi a kai ka ce mutum ne wanda ba zai faɗi wannan maganganu ba, amma shi yake cewa wai Injiniya Abba Kabir Yusuf wai duk ɗan talakan da ya fitar waje wai sai dai iyayensa wai su biya kuɗi su da shi. Kaga wannan abin takaici ne. Wannan ne yake sa kullum muke fitowa muke gaya wa jama'a cewar wannan jam'iyya tamu ta yi kuskure, kuma jam'iyya tamu Ta faɗi, kuma jam'iyya tamu ba za a ƙara zaɓar ta ba har sai mun zo mun gyara kuskuren mu, domin irin tafka-tafka da aka yi, ina mai tabbatar maka da cewar ba a taɓa gwamnatin da ta lalata jihar Kano irin gwamnatin mu ba wai ta gabata. Sannan muna kira ga tsohon gwamnan jihar Yobe cewar ya tsaya shugabancin jam'iyya, domin da a ce shine a shugabancin jam'iyya, ina mai tabbatar maka da zaɓuɓɓukan nan da aka yi sai ya ci. Sannan shugaban ciyaman fati na ƙasa, ka kalli saman ofis ɗinka ka ga hotunan mutane nawa ne wanda suka zo suka tafi. Ka tsaya ka ji tsoron Allah, domin za ka tabbatar da Allah, za ka haɗu da Allah. Allah yana nan a madakata, inna rabbaka labil mirsad. Allah yana jiran kowa, kuma duk abin da mutum yayi shi zai shuka, shi zai girba a kabari. Duk abin da mutum ya shuka, ina mai tabbatar maka shi zai girba a kabarinsa. In ka shuka gaskiya kanka, in baka shuka gaskiya ba, ni ne shawara na bayar. Sannan kai mai muryar yan ruwa, kai za ka mayar da Naja'atu Bala Muhammad raddi bayan ita Naja'atu Bala Muhammad bata bi Tinubu ba, zai cewa ta san ya fi Atiku kuɗi, saboda kishin arewa ta ce ita Atiku ya ta. Kai kuma da aka ce maka kana nan ko kana can, ka ce ranka ya daɗe, in dai za a bani PRO ina nan, na rabu da mai gidana, saboda kwaɗayin abin duniya. Mai agwagwa, idan mutane suka ji maganganunka kashe rediyo suke.